Ake gangamin maulidin Shehu Tijjani bayan na Shehu Sani Kafanga. A ce dai maulidi da ake yin gangami shekara 50 da ta wuce bayan na Shehu Tijjani a Kano, na Shehu Sani Kafanga, wallahi sai dai nan. In dai ka rayu shekara 50, maulidin Shehu Tijjani ya girme ka, wanda ake yi a nan. Ban ce na Shehu Sani Kafanga ba, wanda ake kuma baba ya kai muƙaddami ne na Shehu Tijjani, shehi ne na ɗariƙan Shehu Tijjani, kuma wanda yake mai ma da madadi ya kai haka, amma saboda wata tawalu sai da ya nemo izini wurin Shehu Sani Kafanga, saboda tawalu. Shehu Tijjani a Shehu Sani Kafanga shi kuma majizubi ne a cikin Shehu Tijjani, da shi da Shehu Atiku majizubai ne a cikin Shehu Tijjani. Saboda haka yan uwa, wallahi kar ku ji na ji Halifa yana addu'a Allah ya lamunce. To Allah fa ya lamunce mana, mu ne za mu nemi lamuncewa. Shi Allah ya riga ya yi, baba ya bar mana gidauniya gata. Wallahi ya tafi ya bar mana wannan ɗariƙan, ya bar mana maulidin Shehu Tijjani. In mun kama da ita, wallahi za mu kori duk ciwo da talauci da tashin hankali. Ya dai ishe ka, ko ina za ka ga ana kashe-kashe, duk kisan Kaduna, duk kisan Zangon Kataf, duk kisan Jos, duk fitinan da aka yi a Zaria, duk fitinan da aka yi a ko'ina da ka sani, Zamfara, ko'ina za ka ji ana kashe-kashe, amma ba za ka ji an je zawiyan almajirin Shehu Tijjani ba. Wallahi inda wanda ya ji ko ya ɗaga mun hannu. Wallahi ka bi wannan ka gani, in kana nan ne kawai ba za ka yi, wallahi sai kana yawo, wallahi sai kana yawo za ka ga wannan duk wannan bala'i. Kuma almajiran Shehu Tijjanin yana nan, suna nan. Ka duba duk bala'in da aka yi a Maiduguri, ba a je gidan Shehu Ɗan Killori ba, ba a je gidan Shehu Abul Fatahi ba, ba a je gidan Shehu Almiskini ba, hatta gidan Masharu Ibrahim Sale ba a je ba. Kuma almajiran duk suna nan. An yayyanka allaran momi, an yi menene, amma wallahi ba a je kusa da wurin ba, wallahi ba a je kusa da wurin ba. Haka mu ma nan ka je Kaduna, Birnin Gwari, ko kwanan nan na shiga, wallahi ran da muka shiga suka ce mana jiya jiya an shigo nan cikin garin ma aka yi kwasa, amma zawiyar mu da muka je, wallahi haka muka shiga muka fita, ba abin da ba a taba su ba ma, kuma suna wazifan su, wallahi suna wazifan su nan Birnin Gwari, wanda yanzu ma ba abin hanya, ba abin hanya. Saboda haka wannan kawai bai isa ƙaramin Shehu Tijjani ba, bai isa ka gane Shehu Tijjani lallai daga Allah ne ba. Wallahi ana nan ana yi. Ga nan Zamfara, wani sace-sace, wani tashin hankali ba a yi. Ka taɓa jin zawuyoyinmu na Zamfara an taɓa shi? Ba taɓa taɓawa ba. Kuma ana nan ana wazifan dai. Saboda haka wallahi ƴan uwa a dage ƙwarai da gaske, musamman mu ƴan gida, mu ƴan gida mu dage. Kada mu ce a wannan abin sai mun ga abin da almajirai suka yi. Almajirai sukan dakata ne, mugaye ne, sai sun ga abin da 'yan gida suka yi. Eh, ya almajiri kenan. To kar ka tsaya wannan, ka yi abin da za ka iya yi, la yukallifu Allahu nafsan, amma fa ka yi ƙoƙarinka, yi ƙoƙarinka. In ka zo kai kama abin da na faɗa ne, dan Shehu Tijjani kai yana ne yana kallon ka. Kadri ma tuhibbu tanalu amdadahu. Saboda haka kowa dai ya sani nan da wajejen jibi za mu shiga watan Shehu Tijjani, kuma ana maulidin Shehu Tijjani. Kila bana ma za a yi ne wajen kusan 13 ga wata, ko zai ma faɗo a ran Asabar ne ma, Asabar 13 ga wata, wataƙila shi ne ma zai zo 9 ga wata na Turawa. To 17, to.